Fatima. Yanzu dan Allah Fatima, wannan wace irin rayuwa ce? Ba kya yin nadama da kuma takaicin faruwar haka? Kar ki manta fa kin taɓa yin aure, kuma girma kike ƙara yi. Yanzu ko baki bari dan saboda zagin duniya ba, ba kya bari dan tausayin wannan yarinyar ba? Yanzu da wannan shashancin da kuke yi, ba gwara ku yi aure kowa ma ya huta ba? Kuma kin sani sarai Sagir ba auren ki zai yi ba. Amma saboda toshewar basira, kika biye mishi kike aikata abin da a baya ma baki aikata ba sai yanzu.
Hello? Ga nan fitowa.
Sagir ya mayar da ni tamkar wacce ya asirce. Ba na jin maganar kowa sai shi. Ba na shakkan kowa sai shi. Sai yanda ya yi da ni. Ya lalata min rayuwata. Ya tarwatsa ɗabi'u da halayena.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya?
Daman abin da yake tafe da ni, wani abu na aikata saboda son zuciya da kwaɗayin abin duniya, shine abin yake damuna. A Sagir ya amfani da mu a matsayin iyaye na ƙarya. Ya biya mu kuɗi mun yi ƙarya domin Fatima ta yadda da Sagir. Wanda wannan shi zai bata hanya ta amince da shi domin ya ci amanarta. A gaskiya daman halin Sagir ya saba ya hilaci mata domin ya ɓata rayuwarsu. Amma yadda ya mayar da rayuwar Fatima, gaskiya abin yayi yawa kuma yana matuƙar damuna. A wannan shi yasa na zo na gaya miki.
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba ni da wani abu da zan iya yi a yanzu da ya wuce addu'a. Ya cuce ni, ya cuci rayuwar ‘yata.
To, ni dai ba abin da zan ce sai dai ki yafe ni. Dan Allah ki min gafara.
Ka nemi yafiya a wurin Ubangiji. Don abin da ya Sagir ya yi min, Allah shi zai min sakayya. A da ko kara ni shimfiɗa ma Fatima na ce kar ta tsallaka, ba za ta tsallaka ba. Amma a yanzu ta bijire mu, ba ta jin magana ta, sai ta Sagir. Don haka Allah ya saka.
Sagir, ka cuci rayuwata. Ka sa min matsanancin son ka a zuciyata. Ka yi amfani da wannan damar. Ka yi yadda ka so da ni. Yanzu kuma gashi ka tafi ka bar ni. Ga mahaifiyata ba lafiya. Ga 'yata ba cikakkiyar kulawa. Gashi ba ni da wani tsayayye da ke so na. Ya zama min dole na ƙaurace wa gidan nan domin samun sa'ida daga bala'in da nake ciki.
Ka buɗe giyan ka kawai ka sha, ba wani problem. Ba komi na gaya maka. Me ya kawo ki? Na ce me ya kawo ki? Lokacin da na ce ke da mamanki kar ku karɓa musulunci, ba kun karɓa ba? Yanzu me ya dawo da ki? Eh? Sai kuma yanzu da wahala ya kore ki shine zaki zo ki nema inda nake. To baran gaya maki. Kina ji na?
In dai za ki yarda ki dawo gurina ne ki zauna. Abu biyu, ba alwala, ba sallah. Ko kuma dan wana, sha ka ji dadinka. Dan wana, ka sha ka ji dadinka, ba abin da zai faru.
Rashin mutunci. Ni ba ɗan uwanki ba ne?
To me zan maka?
Me za ki min ko?
Na nawa za a baki?
Hajiya, taimaka min zaki. Yunwa nake ji, gashi ba ni da kuɗi.
To zauna. Bari a kawo miki. Hashimu! Hashimu!
Hajiya gani.
Maza kai sauri ka je ka kawo mata plate ɗaya.
To Hajiya.
Maza. To mata. Maza je ka kawo mata ruwa. Maza.
Har tafiya zaki?
Na zaɓi na rasa rayuwata ne domin na huta da wannan duniyar da babu komai a cikinta sai baƙin ciki da wahalhalu, cin amana da yaudara. Na ɗauka idan na yi tsawancin kwana, zan ci gaba da haɗuwa da mayaudara daga cikin musulmai.
Allah sarki. Hakikanin gaskiya bai kyauta ba akan abin da ya miki. Amma ina so in gyara miki wani kuskure. Ina so kuma mutane na duniya su fahimci haka. Su gane cewa addini daban, halin mutum daban. Saboda mutumin da yake cikin wani addini ya aikata laifi, bai kamata a ce an danganta wannan laifin da addinin ba. Misali, Mangal ai yayi yunƙurin yi miki fyaɗe. Kin kyamaci addininsa? A'a, saboda me ba addinin ba ne ya miki wannan laifin. Shi ne ya aikata laifi wanda yake halinsa ne. In ana so a ɓata wani jinsi ko addini a duniya, Sai wani wanda ke cikin addinin nan ko jinsin ya aikata wani laifi wanda bai taka kara ya karya ba, amma sai a kambama shi saboda duniya ta riƙa kallon wannan addinin ko kuma jinsin da baƙi, wanda yin haka ba adalci ba ne. Allahu akbar. Addinin musulunci addini na gaskiya. Shi ne kaɗai addinin da zai sa ka yi rayuwarka daidai bisa tafarki na gaskiya. Misali, ya sanar da kai yadda za ka yi mu'amala da mutane, yadda za ka ci abinci, irin suturar da za ka sa, abubuwan da ya kamata su tabbatar mana cewa kai ɗan adam ne, ka bambanta da halitta da ba ɗan adam ba. Duk addinin musulunci ya nuna mutum wannan. In Allah yarda, ba zan bari ki suɓuce ba sai kin ɗanɗana daɗin rayuwar addinin musulunci.